Na'am. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
آمين.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 15 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. In ba a mance ba, mun yi dogon hutu na watan Ramadan. Allah mai iko, a cikin hikimansa da yardansa da huwacewansa, ya nuna mana mun yi wannan hutu lafiya, kuma gashi mun dawo lafiya. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana lafiya, ya sa mu yi muwafaƙa bisa ga abin da muke karantawa. Bisa ga alkawarin da aka yi, a yau akwai baƙin da za su hadarto wanda za su jefa mana kalmomi, to kuma Allah bai kaddara ba sai tafiya ta kama su. Malam Aminu Aliyu Modibon Gusau yana garin Abuja, muna roƙon Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sai Malam Sunusi Magami, shi kuma yana garin Kano. Sun ba da haƙuri na rashin zuwansu, sai wani lokaci na gaba insha Allah za mu ayyana in za su zo, don su zo su amfanar da mu a wannan wuri mai albarka. Don haka za mu taɓa karatu gwargwadon hali kaɗan, sa'an nan malamin da zai musu ta'aliki, Malam Sani Ɗan Gawo daga Ƙaura, zai karkare mana majalisi, sai a rufe mana da addu'a. Muna maraba da zuwan manya-manyan baƙinmu irin Malam Nasiru daga garin Ɗan Magori, ɗaya ne daga cikin manyan malamai kuma ɗaya ne daga cikin masu tafsirin Alkur'ani a babban masallacin Juma'a na Ɗan Magori. Malami ne faƙihi. Muna roƙon Ubangiji ya saka mai da alkhairi, yadda ya zo lafiya Allah ya koma da shi gida lafiya. Akwai Malam Aliyu daga Bungudo, wanda shi kusan wannan majalisi nasa ne, don kowane lokaci ana tare da shi, kuma da wuyan gaske a gudanar da wani abu a wannan wuri ba tare da shi ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ma Malam Aliyu himma, Allah kuma ya ƙara yawaita mana iri-irin su baki ɗaya da sauran dukkan jama'a. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu abin da za mu karanta, Allah ya mana muwafaka baki ɗaya. Muna cikin Suratul Mu'minun, za mu tashi akan aya ta 26 zuwa inda subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu. Allah ya ci gaba ya ce, fa auhayna ilayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kissan Annabi Nuhin alaihi salam, lokacin da su suke gaya masa, in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi hatta hin. Sai Allah ya ce, faqala rabbin surni bima kazzabu. Annabi Nuhin ya daga hannu ya roki Allah, Allah ka tausaya mini, ka taimake ni, bima kazzabun, Bisa ga wannan abu da suka yi na ƙaryata ni, ai bi sababi takadhibihim iyaya bi an tahlikahum jami'a. Allah, wannan ƙaryata wanda suka yi mini, na roƙe ka Ubangiji ka kawo mun ɗauki kuma ka share mana su gabaki ɗayansu. Sai Allah ya ce fa auhayna ilaihi, mu kuma nan take sai muka yi wahayi wa annabin Allah, annabi Nuhin alaihi salam. Wani wahayi ne Ubangiji ya masa? Ya ce anisna ilfulki bi a'yunina, waton ka aika ka sarrafa jirgin ruwa, ma'ana ka sassaka jirgin ruwa, bi a'yunina, ai da amincewanmu da kuma tsarinmu, wa wahayina, da kuma umurninmu, shine wahayina bi ma'ana amrina. Fa idza jaa amruna, lokacin da umurninmu ya zo, bi ihlakihim, da halakar da su, wa fara tanur, a lokacin za ka ga ruwa sun fara fitowa daga ƙarƙashin wata tanda. Wata tanda ce da ya gade ta daga Annabi Adamu, daga aljanna aka zo da ita. A tanur lil khubaz bilma, lokacin da kaga tandan da ake yin waina, ruwa sun fara bulbulowa ta kasanta, to waqa'atil waqi, a lokaci yayi. Wa kana zalika alamatan li Nuhin, wannan sai zama shine alama da annabi Nuhin alaihi salam zai gani sai ya gano cewa lokaci yayi. Fasaluk fiha, kuma ka shigar a cikin wannan jirgin ruwan naka, ai adkhul fi safinati kenan, min kulli zawjaini ithnaini, daga dukkan wato biyu biyu, wato zawjain ma'aurata, kamar a ce azzakar wal unsa, min kulli anwa'iha, ka shigar da mace da namiji na dukkan nau'uka na dabbobi da suke bayan duniya, zakaran wa unsa, a sa mace da namiji cikin jirgin ruwa don a bar iri, saboda ruwan zai share duniya gaba ɗayanta, kamar yadda za mu dawo mu yi bayani daga baya insha Allah ta'ala. Na'am. Wa huwa, wato kaga da aka ce min kulli zawjayn, sai aka ce ithnain, ya zo mafa'ulu, mafa'uli kenan, ya zo mafa'ul. Wa man muta'alliqun ne bi asluk, da Allah ya ce asluk, ay fasaluk fiha, ai ana nufin asluk anta wa man ma'aka. Wa fil qissa anna Allah ta'ala hashara li Nuhi siba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya taro wa annabi Nuhin alaihi salatu wasalamu dukkan nau'in dabbobi, wa tsairi, da tsuntsaye, wa gairihi ma, da waninsu. Faja'ala yadribu bi yadayhi fi kulli nau'in, ya kasance yana azawa ga hannunsa a kowane nau'i. Fataqawya da yumna ala zakar, in ya ɗora hannunsa na dama sai ya ɗauki namijin dabba, kamar a ce raƙuma da raƙumi. To da ya ɗora hannunsa na dama sai ya ɗau raƙumi, da ya ɗora hannunsa na hagu sai ya ɗau raƙuma mace. Haka ya ta ɗaukawa yana sawa cikin jirgin ruwa, yana azawa. Na'am, fi safinati, wato fata kauye da hulyumna ala zakar wa lusra ala al-unsa, fa yahmiluhuma fi safina, sai ya zinki aza su a cikin jirgin ruwa. Kullum bi tanwin, dukkan su an kawo su akan tanwini saboda ba abu guda guda ba ne. Wa ahlaka ay zawjatahu, ita matan annabi Nuhin ta halaka, wa auladahu, da kuma ƴaƴanta. Aka kawo shi akan jami, auladahu, ba a ce waladihi ba. Illa man sabaqa alaihi alqawlu minhu, sai wanda zancen Allah ta rigaya a ciki, bil ihlak, na halakar wanda aka yi, wa huwa zawjatahu, matansa ta halaka, wa waladihi, da ɗansa Kan'an, bi khilafi Sam wa Ham wa Yafis, amma da Samu da Hamu da Yafis su kuma ba su halaka ba. Fahamalahum, aka ɗauke su, wa zawjatihim, da waton da matansu, shi Samu da Hamu da Yafis kenan, salasatu, su uku ne. Wa man amana, Allah ya ce babu wanda ya imani, ai wa ma amana ma'ahu illa qalil. Can cikin surati Hudin aya ta 40 Allah yake gaya mana, ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, babu wanda suka yi imani da annabi Nuhin sai yan kaɗan. Ƙila malamai suka ce kanu sittatu rijalin wa nisa'u, aka ce mutum shida ne, namiji da mace, mutane shida. Ma'ana wannan an kawo wakila da ya ce akwai maganganun malamai da yawa ciki. Suka ce mutum shida ne suka yi imani da annabi Nuhu, shi annabi Nuhu din da matansa guda, dan mata biyu yake da su, gudan kafira ce ko kuma gudan ta kasance cikin wanda za su halaka, Allah ya tsare mu. Sai ɗansa Samu da Hamu da Yafi su, kowa da matansa guda guda. Kaga mun ɗauke su, ƴaƴan sun zama su shida kenan, ɗiya uku, mata uku. Shine illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum bil ihlak. Na'am. Wa man amana, ay wa ma amana ma'ahu illa qalilu, babu wanda suka yi imani da annabi sai ƴan mutane kaɗan. Kila kanu sai ta turijali wa nisa'uhu.
Wakila jami'u man kana fi safinati 78, nisfuhum rijal wa nisfuhum nisa. Akwai riwayan da ta zo cewa su 80 ne, 40 maza, 40 mata. Amma abin da ya sa su kissan su bata shahara ba, da aka sauka a Judi duk sun halaka. Waɗannan ukun dai su ne Allah ya yarda su zamo za su sake zuba zuriyarsu a duniya har duniya ta sake mamayewa gaba ɗaya haka. Wala tukhadibni fil ladina zalamu. Allah ya ce annabi Nuhun, kar ka yi zance da ni cikin waɗanda suka yi zalunci, kafaru bi tarki ihlakihim. Ka san ɗan adam da tausayi, da annabi Nuhin ya ga ruwa sun fara ci, ai ko sai gashi ya faɗi wannan magana da Allah ya ce kar ka yi mun magana fil ladina zalamu innahum mughraqun. Kama Allah na so ya ce mana innahum qaumun mughraqun. Lalle waɗannan mutanen sai mun dulmuyar da su gaba ɗayansu a cikin wannan ruwa na dufana.
Subhanallah.
To kisan abin da ya faru shine annabi Nuhin alaihi salam annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul. Ubangiji ya aiko shi a wannan duniya yana da shekara 50. A wata ruwayan an aiko shi yana da shekara 250 a rayuwansa. Sai Allah ya aiko shi zuwa ga mutanensa. To shi da ya zo duniya ya isko duniya akan wani tsari, domin tsakanin annabi Nuhin da Annabi Adamu akwai shekara 1000, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce akwai ƙarni 10, ka kullu mi'atin ƙar, dukkan 100 ƙarni ne. To wannan ƙarni 10 shine shekara 1000 kenan. To a tsawon wancan shekarun, wucewa annabi Adam, a annabi Shisa alaihi salam da sauran 'ya'yan annabi Adam da suka gabata, bayan su sun tafi, sai ya zamo an samu su cikin jikokin annabi Adam bayan Allah ne, waliyan Allah ne, kuma sai Allah ya sa ma jama'a tsananin son su. Su ne Ya'uka da Yagusa da Nasara. Waɗannan manya-manyan waliyan Allah ne, suna bauta ma Allah. Sai ya zamo son su ga al'umma ya shiga cikin jinin jama'a. Ana nan Yagusa sai ya mutu, ana nan Ya'uka shi ma sai ya mutu, sai Nasara shi ma ya mutu. Bayan duk sun mutu, sai al'umma suka shiga rudu da tashin hankali da fitina. Sai shaidan ya zo ya same su, ya ce ba za ku aminta ba in gina muku hotunan waɗannan bayan Allah ku zinki kallon su kuna ɗebe kewa da su? Suka ce da za ka mana haka da ka taimake mu. Kawai sai ya gina musu butun butuni cikin masallaci. Tun ana zuwa a kalle su a ɗebe kewa da su, har aka waye gari an fara bauta musu. Sai shaidan ya sake dawowa a suran ɗan adam, ya ce ba zan shiryar da ku cewa iyayenku na farko bautan waɗannan suke yi ba, bayan wucewan duk tsofaffi kenan. To sai shaidan ya ce musu ai iyayenku na farko sujjada suke musu, amma ku kuna da ban mamaki in kun zo ba ku musu sujjada, sai dai ku yi ta kallon su. Suka ce to mu ma sai mu fara yin sujjadan kenan. Ai ko shikenan sai suka ɗau sujjada suna yi, suka ɗau sujjada suna yi ma waɗannan, ma'ana ma waɗannan gumaka. Dan yanzu sun koma sanam, tunda waɗancan jikunkuna dai sun mutu, yanzu hotunan su ne. Bayan ana musu sujada, abin da yake faruwa shine sai aka ɗauki tsawon lokaci ana tawassuli da su, ana zuwa a roƙe su, ana zuwa a bauta musu, ana zuwa a yi kaza. To aka ɗauki dogon lokaci an koma gaba ɗaya an bar bauta ma Allah, an koma ana bauta ma Yagusa da Ya'uka da Nasara.
Subhanallah.
An gani? Shi ta Allah yake ce mana wala Yagusa.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Barakallahu fi. Ubangiji yake gaya mana waɗannan mutane wala
وقال لا تذرن آلهتكم.
Wala tadharuna alihatakum, kada ku bar waɗannan alloli naku. Kira ne wanda shaidan ya yi musu, shaidan ya ɗora su akan wannan kiran, yake gaya musu cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To da suka zo bayan bautan ta shiga cikin jikinsu, al'amari ya cuɗanya gaba ɗai. To me zai biyo baya? Abin da ya biyo baya shine wato bautan waɗannan mutanen ya shiga cikin rayuwansu, sai ya zamo annabi Nuhin ko da Allah ya aiko shi Sai ya zama al'umma sun shaƙu da bauta ma Wuddu da Suwa'a da Yagusa da Ya'uka da Nasara.
Subhanallah.
Annabi Nuhin sai Allah ya ce ya tashi ya kira Allah, abi Allah, a tsaye da tauhidi. To shine fa ya samu wahala ba kankanuwa ba.
Subhanallah.
A ce yanzu za ka raba mu da allolinmu, abin bautanmu, shekara dubbai alaf ana bauta musu, a yau kawai rana tsaka ka zo ka ce mu bar su, wallahi ba zai yiwu ba. To anan fa Annabi Nuhin ya fuskanci ƙalubale ba kaɗan ba. Su dake shi, su zage shi, su walakanta shi, kai ta kai matsayin da Annabi Nuhi in ya zo ya yi wa'azi aka far masa da duka, sai an ga numfashinsa ya ɗauke. Da Allah jama'a ku da bayan Allah suka wahala. Mu yau me muka yi? Wataƙila ko zagi baka sha zagi mai yawa ba cikin anguwanku, amma gani kake kai ina da makiya. Wallahi wasu makiya kake da shi, daɗi ne kawai ta maka, daɗi ne wallahi, daɗi ta maka.
Na'am.
Annabi Nuhin, ka ga matsayin irin na Annabi Nuhin alaihi salam, sai da ya shekara 950 yana kiransu su bi Allah, ba su saurare shi ba.
Subhanallah.
In suka buge shi, suka ga numfashin ya ɗauke, sai su ɗauke shi sai su kai bola su wurgar. Bola ba wajen zubar da shara. Idan sanyin nan na asubahi ya buga, kawai sai Annabi Nuhin sai ya tashi. Da ya tashi, kiran farko da zai fara ɗaga hannu kawai sai aji ya ce: "Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamu." Allah, waɗanda suka yi mun walakanci jiya, suka dake ni, suka sumar da ni, suka ɗauko ni, suka kawo bola, suka ɗebo shara, suka yi ta zubawa saman kaina, Allah, abinda nake roƙo ka gafarta musu, ba su san ni waye ba, ba su san ni waye ba. Mu kaga a yau ba mu yin uzuri ma ƴan uwanmu. Wataƙila anguwanku malam ake ce maka, sai ka je wata anguwa, sai ka ana kiran ka tsirara, wani wani, sai ka shato ka. Ko kana da wata sarauta, ka je wani wuri ba a san kana da sarauta ba, sai aka fara kiran ka da gaya. Sai ka ga mutum yana ta ɗaukan matakaiya, yana ciri, yana ɗaukan cewa shi ba zai yarda da wannan walakanci ba. Alhali wannan ba sunna bace ta magabatan mu gaba ɗaya. Don haka Annabi Nuhi alaihi salam ya sha wahala ba kaɗan ba. A ƙarshe Annabi Nuhin yana ganin kaman cewa mutanen nan fa yanzu watakila suna iya juyowa. To abin da ya sa ya yanke ƙauna, mutanen nan sun yi nisa. Ranan yana zaune a ƙofar gidansa shi Annabi Nuhi, sai ga wani dattijo da ɗansa da su fita gona. Dattijon fa ya kai arzalil umri, sai ya haɗa da sanda yake tafiya. Amma wani abin mamaki jama'a, sai dattijon suka kawo wajen Annabi Nuhin, ba gaishe shi suka yi ba, sai ce ma ɗansa: "Kai ɗana, idan mu muka mutu akan gwagwarmayan da muke yi na kashe wannan, ba mu samu biyan buƙata ba, ku me za ku yi a bayanmu?" Kawai ɗan sai ya ƙwace sanda, ya yi kan Annabi Nuhin da gudu, ya ce: "Wallahi ci gaba za mu yi da mai dukan da ku ba kuma yi ba." To anan sai Annabi Nuhin sai ya gano cewa daga nan sai ya sallama, ya yanke ƙauna, ya ce waɗannan ba za su yi imani ba. Don haka sai ya ɗaga hannu, wa idh qala Nuhu rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Barakallahu fik. Allah yake gaya mana wa qala Nuhu rabbi. Annabi Nuhu ce rabbi, ai ana nufin ya rabbi. Na'am. Yace ya rabbi, ya ubangiji na, la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Yace ya Allah, kar ka bar dayyaran wani mai zaman gida min al kafirin da kafirai. Saboda kuma ga abin da suka mai na walakanci, ai an kiyaye.
Na'am.
To don haka yace Allah, la tazar alal ardi min al kafirin da Allah, kar ka bar wani mai zaman gida cikin kafirai. Ma'ana Allah ka share musu gaba ɗaya. Innaka in tazarhum, ya Allah, cewa kai in har ka bar su, shine ma'ana in tazarhum, me za su yi?
Na'am.
Ce yudillu ibadaka. Allah, ba wani aikin da za su yi halakar da bayinka. Wala yalidu illa fajiran kafara. Ba za su sake haihuwan kowa ba sai kafiri mai yawan kafirci, sai fajiri mai yawan kafirci. Abinda Annabi Nuhu ya faɗa kenan. To anan da Annabi Nuhu ya yi wannan addu'a, shikenan sai Allah ya ce fa auhayna ilaihi anasna il fulka bi a'yunina wa wahayina. To Annabi Nuhu, ka shuka, ka yi jirgin ruwa. Kaga ayan sai ta zo mana kawai ka sassaka jirgin ruwa.
Na'am.
Amma abinda bayanin yake tafiya shine, sai Allah ya ce masa ka je ka nemo icce ka shuka wanda za a yi katako a yi jirgi da shi. Annabi Nuhin alaihi salam sai ya nemo icce, sai ya shuka. Wani irin icce ne ya shuka? Ya shuka waton itatuwa da zai sassaƙe jirgin ruwa da su. Wannan icce da Annabi Nuhin alaihi salam ya shuka, da shuka iccen da ban ruwa ma iccen, to ahlan wa sahlan bika, barka zuwa, barka zuwa, na'am. Waton iccen da Annabi Nuhin ya shuka da yi ma iccen ban ruwa da girman iccen shekara 100. Yanzu fa an bar maganan da'awa gaba ɗaya jama'a. An aiko shi yana da shekara 250.
Na'am.
Ya shekara 950 yana wa'azi. Mun samu shekara nawa?
Subhanallah.
Eh?
1200.
Nawa?
1200.
Kaga mun samu 1200. To yanzu ga shuka icce shekara 100. A yanka icce, a haɗa katako a yi jirgin ruwa da shi, shi ma shekara 100. Shekara nawa kenan? 200. Kaga an samu shekara 200. A faɗin Allah a nasu na ilfulka bi a'ayunina. Wannan kalman kadai sai da ya sha shekara 200 ya sassaka icce, ya haɗa jirgin ruwa. Shine Allah ke cewa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Mun ɗauki Annabi Nuhin ala zati alwah, bisa ga wani jirgi ma'abuciya alluna, wa dusur da kusoci. Annabi Nuhin ya sassake jirgi.
Na'am.
To lokacin da yake sassaka na katako, duk wanda ya biyo sai izgil yake. A'a, yau wa'azin kuma ya gagara, an koma sassaka akai. Ya ce ƙwarai. To a ƙarshe sai ya mayar da martani, ya ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum. In har kuna mana izgili, akwai ran da za mu rama wannan izgilin da kuke mana. Annabi Nuhin alaihi salam ya sassaka jirgin ruwa, ya haɗa jirgin na katako. Sai Ubangiji ya ce to saurara. Lokacin da Ubangiji ya masa sai ce fa iza ja amruna wa farat tanu. Idan umurnin na Allah ya zo, wannan tanda, tanda ce daga aljanna aka kawo ma Annabi Adamu ita, ana tuyan waina ciki. Shi kuma Annabi Adam ya gade ta, Annabi Nuhin kai ya gade ta ne tun daga kakansa Annabi Adamu, ana an yi gadon ta kabirin an kabirin.
Na'am.
To wannan gado da aka yi jama'a, sai ya zamo gado ne mai tsawo, mai tsawon tarihi.
Na'am.
Gado ne mai tsawon tarihi. To wannan gadon da aka yi, al'amarin da ke faruwa shine, waton cikin wannan gadon sai an ɗan yi magana ma waɗannan su ɗan matsa. Yawa, to shi kenan. Na'am, wato shi wannan gado da aka yi, yawa. Akar makalla, barka da kai. Ko a jingina shi can ga jikin abin. Na'am. Wato wannan gado da aka yi, Annabi Adam ne alaihi salam ya gadi, Annabi Nuhin ya gadi wannan tanda daga Annabi Adam.
Na'am.
Bayan wannan gado da aka yi, sai ya zama Allah ya yi umarnin cewa inda wannan tanderu na kasko ruwa suka fara fitowa ciki, to lokaci ya yi, waƙa'atil waqi'a.
Subhanallah.
Ai ko safiya na yi, sai aka ga ƙarƙashin kasko ruwa sun fara bulbulowa. Shine zaka da Allah ya ce wa fatahana.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Barakallahu fik. Allah ya ce, Fafatahana abwaabus sama, muka buɗe kofofin sama bima'in munhamir, da wasu irin ruwa masu bibiyan juna.
ففتحنا أبواب السماء.
Wa fajjarna al-ard, ƙasa ma muka buɗe ta. Ruwa ne aka yi sama da ƙasa. Ƙasa tana bulbulowa, sama na sakowa, sai da aka kwana 40 ba su sassauta ba. Kwana 40, sai da ya zama duk wani dutse da yake baka tsoro a duniya da tsayi ko wani falwaya, sai da ruwan ya zamo ya share shi, ba a ganin sa gaba.
Subhanallah.
To lokacin da wannan waƙi'an ta faru, sai Ubangiji ya tattaro dabbobin da suke raye a bayan ƙasa wanda Allah yake so su wanzu. Waɗanda ba a son su wanzu su an shafe su gaba ɗaya. To shikenan sai Annabi Nuhin yana ɗaukan wannan ya sa cikin, to shine ma'ana fasaluk fiha min kulli zawjaini ithnaini. Ko?
Na'am.
Ka zinki sa kowace dabba mace da namiji don a samu iri. Aka ɗauko su raƙumi, raƙuma, saniya da bijini, rago da tinkiya, bunsuru da akuya, kowane dai mace da namiji.
Annabi Nuhu, kaga wannan shekarun fa da ya sama da shekara 1,100 kaza, amma kuma ƙarfinsa yana nan, babu abin da ya rage. Su giwa duk da hannu ɗaya ke ɗaukan su, yana azawa ciki, yana ɗaukan duk wani girman dabba da hannu ɗaya ke ɗauka yana ajiyewa. Sai da ya ɗauki dabbobi, sai zama hawa uku aka yi. Hawa na sama tsuntsaye ne, tsakiyar mutane ne, ƙasa kuma dabbobi ne. Bayan an gama saita su gaba ɗaya, an haɗa an zauna, sai aka kisa kunama cikin jirgin da macijiya. Da aka kisa kunama da macijiya, sai abin ya tayar musu da hankali. Suka ce wa Annabi Nuhin, ya annabin Allah, ya za a sa duk dabbobi mu a ƙyale mu? Sai ce abin da ya sa ku cutar da mutane kuke. Suka ce mun yi alkawarin wanda duk ya ambaci sunanka, wallahi ba za mu cutar da shi ba a wannan yinin. Shikenan sai Allah ya umarni to su ma ya ɗauke su. Shine ma'ana faɗinsa salamun ala Nuhin.
سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Barakallahu fi. Suka ce wanda duk ya karanta wannan da safe har maraice ba za su cutar da shi ba. Salamun ala Nuhin fil alamin. Inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. In ka karanta wannan, to amana ce, alkawari ne na Ubangiji, wallahi ko hannu ka riƙe kunama da shi ba za ta iya harbin ka ba.
Allah.
Ya ce ta tunda kun aminta da haka shikenan, sai suka aminta, sai aka sa su suma cikin jirgin ruwa. To shi wannan jirgin sai ya zama sitiyarin jirgin in ana son ya ƙara gudu shine wa ƙalar kabu fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Na'am, Allah ya ce mujraha tafiya wannan jirgin wa mursaha, ma'ana ana son ya yi gudu ko ya sassauta gudu, to sitiyarin jirgin shine bismillah. In ya ce bismillah sai ya ƙara gudu, in ya ce bismillah sai ya sassauta, in ma so ake tsaya cik sai a ce bismillah. Kuma kar ku mance daga wancan su Turawa suka ɗauko ikitibasi aka yi mana duk waɗannan ƙarahunan da muke hawa, domin duk suna tashi ne da sunan Allah. Waɗannan na'urori da ake daddannawa kamar karanta waɗannan ayoyin ake ana kammala kawai suka ga jirgi ya shara da gudu kawai sai ɗaga. Kaga sun samu waɗannan abubuwa cikin littafin Allah mai girma. Mu sai suka ɗebe amfanin littafin, sai suka bar mu da rigingimu tsakaninmu. Wane ɗan bid'a ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne. Kana ɓata ma kanka lokaci, ga lokaci na tafiya. Wa tanqaridu dunya amma wa nahnu kama nahnu. Ga duniya tana ta karewa, amma ko mu muna nan babu abin da muka sauya na canzawa. Kun ga wannan ba alheri ba ne. Abin da ya kamata a ce tun da duniya tana caccanzawa, to mu ma ya kamata kullum a ga muna samun canzawa. Haka ne? To Annabi Nuhi alaihi salam sai ya daga, sai Allah ya ce banda matanka, banda ɗan ɗanka Kan'an. To suka Allah ya share su cikin wannan ruwan tufana. Bayan Allah ya share su gaba ɗaya, shikenan babu inda Annabi Nuhi ya sauka sai cikin ƙasar Yaman. Ya sauka a birni da ake cewa birnin Sana'a. Ita ce birni na farko da aka fara asasawa bayan ruwan tufana. To lokacin da ya zo akan Judi ya sauka. Judi wani ɗan dutse ne haka. Ya fa'idanta da mu fa'idan tawazu. Inna tawazu min hisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi. Da Annabi Nuhin ya daga saman ruwa, sai duk manyan duwatsu suna ta addu'a, Allah ya sa kaina zai sauka, Allah ya sa kaina zai sauka. Sai aka ce ma Judi, kai baka addu'a? Ya ce ina mu ina addu'a. Ga manya-manyan duwatsu irin su dutsen Ɗuri Sina, irin su dutsen Wariƙan, irin su dutsen kaza, manyan duwatsu na duniya. Ya ce suna ta addu'a, mu bakin me muke? Sai Allah ya ce to tunda baka ɗauki kanka bakin kowa ba, kanka za a sauka. Babu inda ku Annabi Nuhu ya sauka sai saman Judi. To a lokacin ‘ya'yan nan nasa guda uku da matansu kowanne guda guda, dukkansu gaba ɗai Larabawa ne.
Na'am.
To ya aka yi aka samu canje-canjen fata? Shine waƙi'an da ta faru da ake ce da ita ta Balbulul Alsuni.
Na'am.
Kissa ce mai tsawo, in mun samu lokaci za mu ɗauko ta gaba ɗaya. Da yake dama kamar yadda muka yi bayani, wannan fili ba namu ba ne. A yau muna da baƙi, baƙinmu da suka yi alkawari wancan sati za su zo, Allah ya kawo musu tafiya. Shine Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau da kuma Alƙadi Malam Sunusi Magami, wanda sun yi niyya a yi goron sallah da su, kuma Allah bai yadda ba.
Suka roƙa sati mai zuwa za su dawo, to kuma Allah ya yi ikonsa ba su samu dawowa ba. Don haka
Allah ya saka malam da alkhairi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya faɗa, a yau akwai baƙi a wannan guri kamar yadda aka shirya, amma Allah bai nufaci haka ba. Amma duk da haka nan kuma an ce ba a rasa nono riga. A kamar da faɗi a Sheikh Malam Sani Ɗangawo Ƙauren Namoda, za a ce na cikin matasa da ke gwagwarmaya da kuma faɗin gaskiya komi ɗacinta. Allah ya saka mashi da alkhairi. Da wannan za mu bi abin magana gare shi domin ya tofa kalma ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Yana da minti ina ganin 15 zuwa 20. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلاة لا يعدها ولا يهدها ولا يعرفها ولا يصفها ملك ولا إنسان. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله الذي أكرمنا بسيدنا محمد، والحمد لله الذي أنعم علينا بسيدنا محمد، والحمد لله الذي رفع قدرنا بسيدنا محمد. ‘Yan uwa waɗanda suka man fatan zama almajiri nan gaba, da kuma muka zo ga waɗannan kitatuman malamai, musamman uban tahiyar Sheikh Malam Yaƙub ɗawwalallahu hayatahu. Na zo ne madadin in ka koya ma yaro alifin ba'un ta'un ka bashi, to kana son taho biya min in jiya. In ya ce alifin fataha i, ce a'a, ba haka ne yake ba. Haka na ɗauki wannan baban ganganu da zan yi a wannan wuri. A gurguje yan uwa, ina ma kaina nasiha da dukkan munan ne, kowannen mu mu zam muna matsayin mu na musulmi, wanda annabawa suna ta faɗa cikin Alƙur'ani, suna son, suna gurin su mutu musulmai. Dukkan munan ne da ni kaina mu ga wai wace gudunmuwa mun ka ba addinin ganin musulunci. Yanzu misali irin kasuwar daji da take Ƙaura ko babbar kasuwar Mahara, mi za ka ƙaddartawa ƙarhe 12 na Mahara, ran Mahara, ka te ka ce don Allah duk wanda annan ya saurara, kana da jawabi, a baka haɗin kai a saurara. Sai bayan an saurara ce muna saurara, mi za ka faɗa? Da Allah ina kira gare ku, duk wanda an wanga wuri ya babbaɗe kuɗi. Da Allah mi za ka ƙaddata za ka zama wannan lokaci? Ai ba mahaukaci ba, sai an gane wace daidai ina huska ka take kamin a gano kai mai mara hankali ne kai. To wanga misali na kawo, wallahi yadda Allah ya aiko shugaba zuwa garin Makka, wanga misali ka gamsar da mutanen Mahara duk su babbaɗe kuɗi, ka zo ka gwada musu abin da ya biɗa kuɗi, ya yi sauƙi gare ka sau tiriliyan bisa ga yadda Allah ya aiko manzo Allah zuwa garin Makka. Ya aiko shi maraya, ya iske gaggan gaggan masu kuɗi, masu faɗa a jiya, masu sarauta, masu tinƙahun komai na duniya, amma cikin hikima da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye duk sun ka aje shirmensu, sun ka zo sun ka bi addinin musulunci. Na ta faɗa a Ƙaura, na ce mu mutanen Ƙaura wani misali mun ka yi mutanen da za su baro Ekiti, Ebonyi, ina su zo Federal Polytechnic Ƙaura karatu, mutum nawa musulunta? Shi za mu fara kallo, mutum nawa musulunta, saboda kyawawan halayen ɗabi'ar musulmi wanda zai sa wanda ba musulmi ba ya bari ya zo ya bi addinin musulunci. Waɗanne ɗabi'u ne yanzu mun ka gwada a nan Gusau ko Ƙaura wanda zai sa wanda ba musulmi ba ya yi kwaɗayi zuwa addinin musulunci saboda kyawawan ɗabi'un mu musulmi? Da wannan ya kamata mu yi wannan tunani, wacce gudunmuwa za ka ba, wani faɗa za ka fa Allah wanda zai ka ba addinin musulunci gudunmuwa wanda bayan ba ka za a tunuwa da kai?
Manzo Allah sallallahu ya faɗa cewa dukkan ɗan adam in ya rasu ko duk ayyuka ne sun yanke sai ababe guda uku. Wani duk ya samu uku ɗin, wani ya samu biyu, wani guda, wal iyazu billahi wani ko gudan bai samu ba. Da ni da ka faɗa da mu dukkan munan mu yi ittifaqi, mu yi ƙoƙarin da za mu yi mu ba koda guda ne wanda in ka bar duniya zai ci gaba da aiki. Don ɗayan yanzu ba su wa uwayensu addu'a, wasu mafi yawancinsu.
Subhanallah.
Mafi yawancinsu ba su wa uwayensu addu'a. Duk wanda ya rasu in mai hali ne ko ɗan ya kwanta tunanin gida nawa zai mallaka, mota nawa zai mallaka, da wagga zai wa uba ne addu'a bai. Abu na biyu, a matsayinmu na musulmai yanzu abinda zukatanmu sun lalace. Yanzu idan a ce ana ɗaukan mota da nan zuwa Sokoto, a ɗauke ta shata za a kai mulodi 10,000 misali. Amma in gawa ce za a ɗauka daga nan zuwa Sokoto sai ka ja ce 15,000 ko 20,000. Ina ruhin addinin musulunci ciki? Idan ka ɗauki mutanen ga zuwa Sokoto, kamin ka kai Sokoto ka rabe naira 1,500. Amma in gawa ce duk wani oke sa wuce ba ko kwabo. Mu musulmi ka haka. Yan uwa, Allah ya ji kan Sardauna. Sheikh Farfesa Umar Sani Fage ya ta magana wadda na jiya na shu ina tausayin waɗanda suke daye da ragamar ƙasar Najeriya. Wallahi akwai ɗaya ta yi tana aiki bici cikin Kano, sai ya kai mata ziyara. Da ya kai mata, mutane sun kai a humba matsayin shi na shugaba na ƙasa, suka zo suka gaisa da shi. Sai ya kira shugaban makarantar, sai ce da Allah ina son ka samo man rancen kuɗi ka in zama babban banza, ga mutane sun taso ban da abin basu. Da Allah ka samo man rance har a yi albashi, in an kai albashi za a aiko ma. Sai mamaki ya ce a za ka ce wallahi, ya ce wallahi ban da su, a talaka nake ni, in ba a yi albashi ba wallahi ban da su. Ya ce in ka gana wata hidimar kuɗi sai in shugaban ƙasar Makka ne ya aiko ma, saboda ya san ni talaka ne, ya aiko mani ya na yi wani abu da su. Ya ce yanzu tambaya ta da kai idan ya sai ce turan kaɗai ga kuɗin ƙasa. Sai ce yanzu kana ganin idan na ci kuɗin ƙasa matsayina na ɗan ƙasa ko matsayin Allah adili, kuɗin ganin ƙasa ba musulmi ɗaya suke da haƙƙi da su ba, da wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba. Yanzu idan an ta ranar alƙiyama wanda an musulmi yana zaton zai shiga aljanna, kana ganin wanda abba musulmi na yahe man? Wallahi kowace kuɗin nan an ta ranar alƙiyama wanda an musulmi ya hema, wanda ba musulmi ya hema ba, don shi wanda ba musulmin ba ya san wuta zai shiga. Wannan ƙalubale gare mu ne. A kusan ƙarshe, Shehu Usman Dan Fodi radiyallahu ta'ala anhu, wani ɗalibi ya yi karatu ga wani modibbo, ya yi karatu ahalari, sai ya zo ya ce mai akramakum Allah modibbo, na yi ahalari. Ya ce mashi Usman Dan Fodi na yi ahalari, amma ba gare ahalarin ba. Sai ce ka ahalari? Ya ce i. Sai ce to ta kayo man kan icce. Mutumin ga ta yau katon kan icce yana kawo na Shehu Usman, sai ya murmushi, ce wanga bai ma san ahalari ba. Ya ce ga shehu na ce ba kai ahalari ba, ko ma kai ahalari. Ya te sa ya sauke shi har sau uku. Sai ce ma malamin kai wanda ya haka ta, sai ce ni fa ban gane abin da Modibbo ka nuhi ba, gare ka na hakaratun ahalari, amma yanzu in na zo na ce mai na ahalari, sai ce in ta yau ka ce da na yau ka ce, sai ce har yanzu ban san ahalari ba, in koma in shi. Sai shu ya ce to na gane abin da ya ne, ɗauko ahalarin. Da ya ɗauko ahalari da ya kawo wa ya harimu alaihil kazib, sai ce to kaji inda karatu yake, tsaya nan, kai alƙawali ga Allah ba za ka sake ƙarya ba. Ya yi shu, ya ce na yi. Sai mi wannan mimatu wal kibriya'u wal ujub ga sunan. Sai ce kai alƙawalin ababen ga ba za ka sake su ba. Ya ce wallahi na alƙawali ban ƙara su. Ya ce to mu ci gaba. An ka ya ce kuma ka ce ka ayat. Ya zo ya ce shi Usman na kare ahadar. Ya ce to ta kai mun ka ya ce. Da malam ba Allah ya ɗauki gitta ya tafi wurin sare, ya ce yana zuwa ga ya ce sai je ya ce yana subhanallahi azim, subhanallahi azim, subhanallahi azim. Sai ce ah, ban taɓa jin abin mamaki ice na tasbihi ba. Wa in min shay'in
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
To fassara Alqur'ani sai Mallam Yakubu, ni iyaka mahallin shahid ne. Ya sake komawa ga wani icce ya je na tasbihi, sai ce to ai waɗanga ɗanyu ne, bari ya koma ga wanda a kore can baya. Ya koma ya je suna tasbihi, sai gashi ya dawo da gitta rataye, yana zuwa shi Usman dan Fodio ya gurungume shi, ya ce to yanzu kai ahalari. Kenan yawan waɗanga miyagun abubuwa da muka yi shi ke hana mu ji tasbihi na itatuwa. Don haka ƙalubale gare mu, zamanin ɗan Fodiyo an ƙi waɗanga abubuwa, to yanzu mu gare mu wace hujja gare mu? Duk abin da kake tinƙaho da shi sun hika shi. Don haka ƙalubale gare mu. Abu na ƙarshe wanda ka so in ja hankulan mu da shi cikin Riyadus Salihin, cikin babu sabr, a gurguje zan taho da ita. Akwai wani matashi wanda manzo Allah ya bara labarin shi zamanin wani sarki da aka yi mai kiran shi kan shi Allah, yana kiran kai ne. To akwai wani boka mai dubi. To kaga wanda ya ce maka ne Allah na magana ba zai ma duba, mi za a duba ma? To sai yawan ga bokan sai ya ce mai to mai gida, ka bani wani yaro matashi wanda zan koyar da shi wanga abu da na kai maka, ni tahiya ta yi nisa, ko da ba ni sai ya ci gaba. Ya ce ka ku kyauta. Sai ba shi wani yaro matashi irin waɗanga da aka gabanmu da ni ban san matashi ne ko dattijo, Allahu alam, sai na shiga cikin dattijai, an gane. Sai ba shi. To lokacin da yake tahiya zuwa wuri ne, tsakanin masarauta da wajen boka akwai tazara. To amma a kan hanya akwai wani rahibi, wani mai ibada a kan hanya. Ko da ya rega sai ce wagga ibada ga ta hita mu. Sai ya rega ya kalla ya wuce. Gobe ya dawo, kai da ya taho sai ya daɗe wurin wanga rahibi, sai ya fasa zuwa wurin boka. Haka ne ya ta yi abin har ya nashe shi cikin abin wasa-wasa, har ya zama wani makusanci ga Allah. Ana na wata rana zai ce to sai bokan, sai wannan rahibi ya ce to kai in kana daɗewa hanan ne, in sarki ya boka kai ƙararka ga sarki cewa baka zuwa, ya za ka kwashewa? Ya ce ni na sai zan faɗa mashi. Ce to shikenan. Sai ce to amma don Allah yana son faɗa maka, kada wani abu ya faru ka gwade ni, don shi yasa na ɓoye kaina na ina bauta ma Allah. Ana nan ana nan, sai wata rana sai wata dabba sai ta tara hanya ta hana kowa wucewa. Wannan yaron ga matashi sai ya ce Allah, ina son in jarraba shin bokan ga da an ka tura ni shi akan gaskiya ko wanga rahibi shi akan gaskiya. Sai ɗauki abu ya ce Allah, in dai wanga rahibin ga malamin ga naka zuwa wuri ne shine kan gaskiya, in na jefa abin jihar ga dabba ga ta mutu. Ko da ya jefa sai ta ba da bus ta mutu. Sai ko gari ya ɗauki cida. Da sarki ya jiya sai ce ashe wanga yaro har ya mai gidan nashi, bai da labarin wanga ɗaukaka da ya samu ba ta wancan bokan bacci. To kuma wanga dattijon malamin ga ce duk abin da duk Allah ka hogare ni. Da ya sarki ya kira sai ce kai ashe abin da haka har ya hina wancan mai gida. Sai ce wani mai gida? Sai ce wannan na tura ka. Sai ce ni ai na ba zuwa wuri ne. Ka ba zuwa? Sai ce ai shi ya zo wurin abin da ya yi wannan. Menene? Sai ce ya bi addinin da ya yi wanga damu. Sai ce akwai wani addini wanda ba na ba? Sai ce akwai shi. Sai ce a'a. Daga nan a ƙarshe dai da an kamaci yaro, an kamaci yaro, sai haɗu wanga dattijo. Ka san halin ƙurciya kuma in an ka sha wata matsa da waɗanga photocopy na mala'iku in sun tashe maka shi, ko baka san abu sai ka ce kashi. To da ya ji matsa sai ya ce haɗe shi, ya ce kai ka koyar da wanga yaro? Ya ce ilale ni ko da shi. Me ya koyar da shi? Ya ce Allah guda ne. Ya ce akwai wani Allah ba? Sai ce wanda ya kaye ni shi ne. A ƙarshe dai ya ce to ko ka ba addinin ko in sa a kashe ka. Ya ce ban bana addini, sai kashe dattijo.
Subhanallah.
Saurawa?
Yaro.
Saura yaro. To kai a kaga abin da sai ce bai yadda. An kai an kai, ce bai yadda. Sai sarki ya ebo dogarawa, sai ce a te da shi saman babban duci na wannan lokaci a can. Sai ce sai kun kai shi can ƙarshe, ku faɗa mai ko ya baro wanga addini ya dawo ya bi addinin na maka, ko ku kaɗo shi.
An ka ce to, an ka ɗauka dogara an ka tahi. Sai da aka kai ƙarshen duki sun ka ce kaji abin da mai gida ya ce. A'a, sai ce ina nan akan addini na. Da sun ka ɗaukai za su je hoshi, sai ce Allahu makfini sharrahum. Allah kai min maganin su. Da dogarawan da ducin duk sun ka narke, yaro ya tsira. Me ya kamata yaro ya yi? Eh? Ya tsere tun da ya ga wurin kasa ta, sai ya dawo gidan sarki. Sai ce ina suke? Sai ce Allah ya man maganin su wanda ya halicce ka. Sai ce ah, kai suna ina? Ce wallahi Allah ya man maganin su. Yace an ka duba ba a gane dogari, ba a gane duci. Ya sake ibo wasu dogara, sai ce a ce tekun ƙasar, sai an kai tsakiyar teku shi ma a faɗa mai, in bai yadda ya dawo ga addini ba a kaɗa shi cikin ruwa. Shi ma an ka tai, sai da aka kai tsakiyar teku, a'a, ce ina nan kan bakana. Sun ka ɗauko za shi joha, sai ce Allahu makfini sharrahun. Da jiragen da dogara da duk wanda a cikin narke, sai gashi bakin gaba. Ya sake dawo wurin sarki. Ina suke? Ce Allah na yaman maganin su. Ya ce yaman maganin su? Ya ce i. Sai ce bare, ce kai tsaya sarki kan faɗa ma. Duk inda za ka kai ni wallahi baka nasara. Abu guda naka so da kai, in dai kana son ka kashe ni, to ni na san makasata amma ba kai ba. Allah nan shi zai kare duk waɗanda ka tura. Ya ce to a mi an maka makashakka? Ya ce sai ka tara mutanen ƙasa gaba ɗaya. Wagga kwari da baka tawa da ita za a kashe ni, kuma sai na faɗi abin da za a faɗa a kashe zai sa in mutu. Ya tara mutanen ƙasa, an ka tara. Sai ce to an tara su, ga su. Sai ce wa zai kashe ni? Sarki ya gwada wanda ya ce, sai ce to in ka riƙa ga kwari da bakat, ka ja, ka ce bismi rabbil gulam, sai ka saki. Da ka saki za ta kashe ni. Shikenan ya riƙa yana ja, ce bismi rabbil, ko da an ka ja sai ya mutu. Duk mutanen ga sai sun ka ce amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wanga yaro. Dama shi matashi abin da yake so ya jawo matasa zuwa shigowa addinin musulunci, ba don haka nan ba da tuntuna ya bari an kashe shi. Duk sai suka ce, sai ka sai amanna bi, da mutum hada sai ce amanna bi rabbil gulam, sai sarki ya muce hauka kai amanna bi, sai ko sa an ka ɗauko mutane, an ka yi wani irin kunzumu na rami, an ka sa wuta. Duk wanda ya ce amanna bi rabbil, aka haɗa shi. Mutum kawai bisa zai ce amanna bi rabbil gulam, sai ya soke. Wata mace da ta taho da goyon ɗanta, tana biɗar ta hwaɗa, sai tana tausayin ɗan ɗanta. Sai ce in nake yadda ki hwaɗa za mu shiga aljanna, hwaɗa da ni da ki. Sun ka hwaɗa. To kun ga wanga matashi ya jawo mutane zuwa ga addinin musulunci don duk a yi imani. Gudunmuwar da ya bayan nan, da ni da kai da mu, don Allah wace gudunmuwa mun ka bayar? Wadda kana musulmi in kana taya bisa hanya ka ga naira 3,000 sai ka take, ko nan ne wani ya da sai ka take, sai ka yi haka da an ta wallahi dubu ce uku, yanzu wanga halin da ake ciki ba albashi 3,000 ga su ko cikin aljihunka. Ce Allah ya sauka, Allah sarabo ne, tunda ba magana suka yi ba. Don Allah ina kira ga kaina da mu, don Allah mu yi ƙoƙari mu zama masu kin ashi addini. A ƙarshe ina kira ga mai martaba a ƙara jan hankulan matasa da uwaye. Akwai wata matsala da take faruwa ba a labari. Kaga shaidaniyar ga, kaga shaidaniyar ga musamman ga ɗaya mata, tana babbar barna wadda ko alloba ba ta yinta. Wallahi ko alloba ba ta yinta. Kuma ɗanka wanda ka haihuwa da wagga waya ka bashi da ita, wasu ya kamata duk in ɗanka zai kwanta an shatta ka aje sai da sahi. Kana can kana hara yaro zai tashi yana chatting har ya kai ƙarfe 4. Shina chatting ga banza, bai da lada ko ƙere, dama bai don samun lada ba. A yi asuba ba da shi ba. Ko makaranta tahi sai ya tafa samun felin saboda ya samu ya kwana yana chatting. Ƙarfe 4, ƙarfe 3 online, ƙarfe 4, ƙarfe 3 online, ba shafa'i da wuturi, ba tasbihi, ba hailala, ba salati, ba istighfari, ba amru bil ma'ruf, ba nahyu anil munkar. Yarinya sai an tsayar mata da miji sai a samu wai ke yanzu irin ki wayayya a ce mijinki ya sai miki wagga, ga yadda aka yi ana solfin, yayi wani solfe solfe ta yi gaba. To manzo Allah kuma yana cewa kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duka ko matarka kwara guda sai Allah ya tambaye ka gudanar da rayuwarta. To ko ɗaya kana iya ansa da zaka ba Allah? Ko mafi yawancin mu nan ne har almajiran in an ka wanko masu yuti mai dala an hakawo cikin gida, kai da tambayar ta farallan sallah har abada, sunnonin sallah baya, musabban sallah baya, ta yi sallah baka sani ba, ba ta yi ba baka sani ba. Kuma Allah zai tambaye ka ranar alƙiyama. Ko gidansu an ka haihu irin Mala Yakubu ba su da iyaka cikin gida, in ta ce faɗa mani. Don ka sabkar da nauyin da ake ba wata kama gidan malamai ta hito ba, sabkar da nauyin da aka gabanka, kai mata tambaya. Ai wurin daura aure an ce da ciyar da ita da shayar da ita da addinin ta ko sun tabbasa gawa. To sai ka to sai dai magana kwanci aure ba magana addini ka adalci ba ai ba. Ya kamata mu rinka kula da wannan. Don haka abubuwa minti na 20 su cika ko abubuwa suna da yawa, da haka dai ba zan so in tsawaita ba saboda ga yanayin hadari ga kuma abin nan, amma insha Allah za mu sake samun lokaci gaban wannan babban malami mu zo gwargwadon abin da Allah ya sare. Muna fatan Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu nutsuwa. Waɗannan gwamnatota da Allah ya bayar daga sama har ƙasa da ƙasa da nan Zamfara, Allah ka ya basu da dubara kansu, Allah ba su wazirai na gari. Allah ka lokacin wannan zama Allah ka ba mu zaman lafiya. Ina kira ga 'yan uwa, akwai wani abu da ya faru, kamar kowa ya san kira da ladabi kan sha'anin manzon Allah. Ladabi shi yasa Allah duk cikin Alkur'ani kana ji yana ya Ibrahim, ya Musa, ya Dawud, ya Adam, ya Nuhu, ya ga sunan. Amma in ya kawo janibin shugaba bai taba cewa ya wani ba. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Matan ma'aikin Allah ma sai Allah ce ya nisa annabi. Wannan kuskure da wancan mutumin na Bauchi ya yi babban kuskure ne, kuma bai yi bane don magana wai taimakon Allah, ƙarya ce. Na rantse da Allah ya yi ne kan cin zarafi ga shugaba. Ai sai da ya jero mutum hudu sannan ya haɗe da wancan. Duk abin da ka sani a duniya Allah yana raga mu mutum banda taɓa annabi. Allah bai kunya kowa. Lam yalid wa lam yulad. Kana taɓa shi a kwashe lahiya a baban da janibin annabi. Da shi da yawan nan abin da mai cewa yana nuhin iyaka na abu iya billahi la yasa masa ido duk sai Allah ya ci ubansu. Ba wanda zai kalewa. Allah bai raga mu wanda ya taɓa annabi. Makarin ka ƙyale girmama annabi. Shi yasa magabata saboda kada a yi irin wannan abi ka sa sai a ce Muhammadu Sani, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Hamisu, Muhammadu Ashiru, don kada wurin kira ka ce kai wane, sai a raba sai a koma Sani, Ashiru, Haƙibu, wane, don kada wannan suna ka ce kai Sani ana nuhin wanda da suna Muhammad kai mai wannan kira. Wallahi ko ɗanka ka haihuwa kana mai wannan kira sai Allah ya tsira da shi kayan NYSC wuta jahannama. Ba ruwan Allah da wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara lafiya. A Sheikh Malam Sani Dangawo ƙauren mu da kenan, wanda ya ɗauki caji amma lokaci ya mashi halin nashi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon tsinta wasu kalamai daga cikin ma abin da malam ya faɗa. Yanzu kuma da wannan za mu yi da abin magana ga iyayenmu sarakuna, musamman Sardaunan Damba kuma uban ƙasar Damba da ikon Allah, wato Alhaji Sambo, domin ya tofa albarkacin bakinsa a matsayinsa na uba a wannan guri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya wanda ya raya mu ya ba mu lahiya muka halarci wannan zama. Na farko muna ƙara godiya ga wayannan malamai namu, Allah ya saka masu da alheri. Na biyu, abin da ke so in ƙara ta'aliki a cikin maganar malam, magana kan harkar waya.
Wannan magana da malayi magana ce mai muhimmanci, wanda duk wanda annan ne ko ma wanda bai na wanda ke jin mu, insha Allah ya san wannan abu yana faruwa. Kuma kamar yadda ya ce, haƙƙi ne namu na iyaye da magabata ga duk wanda Allah ya hore ma ya samu iyali ko ɗaya, ya kula da wayannan abubuwa. Abu ne wanda ya riga ya ɓaci, Allah a ce wa iyazu billahi. Haƙƙi ne gare mu tashi tsaye mu ƙara duba abin da iyalanmu suke ciki da ɗiyanmu, domin ƙara aza su ga hanya madaidaiciya, don haƙƙi yana kanmu. Allah shi ba mu ikon yi, Allah kuma shiga ta mana zunubanmu. Na biyu, abin da zan magana a kai shine cikin magana kuma da shi Malam Sani ya yi, Malam Sani Kaura ɗan gawo ɗan ba ne da Kaura Amin, ya yi magana kan magana kowa yana tashi gudunmuwa da zai ba addinin Musulunci. Wannan haka yake, kowa yana da iyakar tashi. Duk da mutum ya tsinci kai ne ko wani irin hali, shi na tashi gudunmuwa. Ba dole sai ya zama malami ba ko almajiri. Ta fannin sana'a shi, ta fannin aikin shi, kowa ya tashi gudunmuwa bakin gwargwado. Yan taurin sana'a ne, akwai abin da kake iya bayarwa ga ci gaban addininka. In ma ɓangaren aiki ne, wani abu na bijirwa ta wurin aikin ka game da harkar Musulunci ga addininka. To ni shi ya ƙarin jan hankali na gare mu, mu kalli yadda wayannan Kiristota suke nasu al'amura. In muka kalle su, mun hi su hanyar taimaka ma addinin, don mun hi su yawa kuma mun hi su hanya. To amma dai a'udhu billahi, mutanenmu ba su aiki da damar da sun ka samu, har da wasu manyan shugabanni sun kai ga wani matsayi, ba su kallon addinin su, za su yi ma addinin su don su ba tarihi ko da ba su nan, takan su kawai su kai wallahi. To ni ƙarin jin hankali na gare mu baki ɗai, mu ji tsoron Allah ga duk inda muka tsinci kanmu, mu yi ba kai iyakai mu domin neman tsira gare mu gobe kiyama. Ina ma kowa fatan alkhairi, duk wanda ya zo nan wurin, Allah shi mai da kowa gida lafiya. Su kuma malam, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Sambo Sardaunan Damba kenan, kuma ban ƙasar Damba da ikon Allah. A da wannan zan mai da abun magana ga Alkali Almustapha Balarabe, domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Daga nan sai mu ba Malam Bello domin ya ruhe mana wannan a majalisi da addu'a.
Magori, ɗaya daga cikin manyan malamai mai tafsiri masallacin Filibina a gashi nan, shi ma za a ba shi kalma ɗaya zuwa biyu.
Na'am. To akwai Malam Nasiru Dan Magori, wanda ke tafsiri a masallacin Juma'a ko na Dan Magori. Za mu ba shi domin ya tofa albarkacin bakinsa ko da na minti 2.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Ina godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma yin murna akan wannan majalisi da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mun ka samu. Bayan wannan, na yi murna akan halartuwa wannan majalisi tare da haɗuwa ta da wasu bakin malamai kamar Malam Sani Ɗangawo, wanda yake shi malam dai kowa ya san ai shi ma'arufi ne akan sani mun ka zo nan, kowa ya san wannan. Wannan abu da malam ya kira a kansa ko kuma waɗannan abubuwa, jama'a musulmi, ba wai na saurara kawai ba ne na jiya, kamata yi mutum ya yi ƙoƙari ɗin. In ma can yana cikin mantuwa bai ba, to yanzu ya yi ƙoƙari ya ga me zai yi. Kada mutum ya zan ya saurara abinda amfanin sauraron abu to ya yi amfani. To sai kai ƙoƙari to taka hanya kamar yadda shi sarki ya ce, ɓangaren abin nan aiki kana iya ba da taka gudunmuwa, ɓangaren malami yana iya ba da tashi gudunmuwa, ɓangaren almajiri yana iya ba da tashi, haka abun yake. Kai har hanya ma kana tahiya kana iya ba da taka gudunmuwa ɓangaren yadda za ka ganin ya za ka taimaki addinin Musulunci. Sau da haka Allah ya taimaka mana, Allah shi wa wannan majalisi albarka, malamanmu Allah shi masu gafara, Allah ka sa da mu da su aljanna firdausi ya ce makuma mu. Assalamu alaikum. To.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan zama da abun magana ga alƙali Al-Mustapha Balarabe.
Aka zo da'awa, a yi da'awa ta yadda yanayi yake don mutane su zan su faɗaka. Kuma irin shi ne wannan da'awa shi Malam Sani ya yi muna, kuma ita ce da'awa. Kuma wannan shine babban kuskuren da muke samu ga al'ummanmu ko kuma malamanmu, da sai zamanto al'umma ta yi gaban mu, masu faɗakawa sun yamma. Kaga fahimta ya za a mu gyara abubuwanmu? Kamar shi malama ya haɗe ruwan ɗazu yake cewa kullum mun koma duniya na ƙare muna, kuma muna shiga cikin shirme. Muna kallon yadda duniya koko sutura ke ta ci gaba kullum. Sannan mafi yawanci duk abin da gaba ture wani ci gaban da gayi daga asalin shi malamanmu ne. To sai muka rabu da abubuwan nan, sai muka kama wani hanya can, muka koma yaƙi kawai muka yi da juna, ba wai gina junanmu ba. To kaga wannan abubuwa su ne babban matsala da muke fuskanta. Watan muna idan muka dibi tun daga zamun da aka ce an kawo shari'a a Zamfara, ana cewa ana mako na wajen 150 da wani abu na wa'azin da ake da alaƙilu. To in muka dibi wannan abubuwa, da ya kamata a ce gaba ɗaya kullum muna gyaruwa ne a Zamfara. Da gaskiya da yawan wa'azi da ake ta yi da sauran, da muna gyaruwa ne. Amma sai zama sai ga kullum kamar baya muke ci. Saboda mi? Ba komi ba ne masu gudanar da abubuwan nan, al'umma ta gaba su yamma ake yi. Kullum abin da ake su faɗakarwa, to a yi a dibi yadda yanayin abubuwa suke, a karantar da mutane halin da muke ciki, mu gyara kaza, mu gyara kaza, mu gyara kaza, to insha Allah ko mai kaza sai mu ci gaba. Amma muka koma a kullum mu ne haɗa jidali da juna, ko ƙoƙarin kare ƙungiyar, ko ƙoƙarin kare kaza naka, ba wai addinin ka ƙoƙarin karewa ba. To wannan babban aibi ne gare mu. Itisami bi hablillah, ai shi da ake itisami bi hablillah, mu haɗu mu gina kawunan mu. Idan muka gina kawunan mu, shi itisami bi hablillah, wa sun bi hablillah, gina kai. Al-mu'min kal bunyan aka ce ko ya shuddu ba'du ba'da. To kaga ai gina kai din shine gina kai. Mu gina kawunan mu da gyara ɗabi'un mu da dibin abubuwan da suka aibi, mu ce to ga aibi fa sha faɗa kawa wa ma sakilla mubashiran wa nazira. Ai wa'azi biyu ne kawai, bushara da nazir. A ce ga abin da za ka yi, bari kaza, ga abin za ka bari kaza, kuma a koda yaushe shine wa'azi ai. To wannan a taƙaice dai muna fata abin da malamai suka faɗi Allah ya amfani da mu, kuma Allah ya sa mu kula, kuma Allah ya taimaka muna, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu ikon gina addinin mu da kanmu, don ba kowa ba wanda zai gina mu shi sai mu kawunan mu. Alhamdulillah, sai mu tsaya nan saboda lokaci.
Ya Allah, muna roƙonka kai muna muwafuka da daidai. Abunda maganganun da malam ya karanta ɗazu tun daga bawan Allah nan tarihi zuwa ga Shehu Usmanu da ya ce ya je yo ice, ya je yo ice ya dawo, ya koma sake ce mai ya koma, ya koma ya tayo ice ya dawo, har karo na uku. To bambancin mu da magabatanmu, sun tsere muna fintin ƙau da ta ƙawa, kuma sun tsere muna da rashin son duniya. Wa'annan abubuwa biyu suka cutar da mu, suka kai mu ga duk inda muke, halin da muke yanzu. Magabatanmu sun yi ilimi kaɗan, amma Allah ya arzanta su da taƙawa. Saboda haka duk abin da za su yi sai ga Ubangiji ya sa su daidai bisa ga muwafuka. To muna fata Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon gyarawa.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa na tsaye da sammai da ƙasai da ismina guda min asma'i. Da ismin Allah guda ya tsaye da sammai da ƙasai. Amma mu zukatanmu akwai wa'azi fiye da dubbai, amma zuciyar bata tai ko ina ba, saboda son duniya da biyar son zuciya. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daidaita mu da daidai, ya kare mu daga sharrin shaiɗan, daga sharrin kawunanmu, shi muna muwafuka da daidai. Abunda duk malaman ga sun ka faɗi, Ubangiji Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka arzanta mu da taƙawa. Allah ka yi muna arziki da yi don girmanka da bari don girmanka. Allah ka yi muna arzikin yi don girmanka da bari don girmanka a cikin dukkanin al'amuranmu. Ya Allah, ka ni'imta mu da jin tsoronka zahirinmu da baɗininmu. Ya Allah, ka isan muna da isarka ta kowane hali, ka rufe asirranmu duniya da alƙiyama. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, Malam, Allah shi saka ma da alkhairi. Allah shi ƙara maka fahimta, Allah shi ƙara ma haƙuri da jama'a. Ubangiji ya saka ma da ya ma kyakkyawan sakamako daga dukkan al'amura baki ɗaya. Ya Allah, dukkanmu yadda muke nan, Allah ka san buƙatun kowa, Allah ka biya dukkan buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya. Ya Allah, duniya da alƙiyama kai ka rufa ma bayinka asiri, Sattaru. Allah, don sunan nan naka Sattaru, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara rufa muna asiri duniya da alƙiyama. Sirran wa jaharan kai muna gudunmuwa da taimakonka. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Magabatanmu, uwayenmu da kakanninmu da malumanmu da sauran 'yan uwanmu na addini tun daga Annabi Adamu da sun ka rige mu. Allah, muna roƙonka da mu da su, Allah ka haɗa mu gidan rahamarka baki ɗaya. Dukkan 'yan uwan musulmi marasa lahiya na gida da na asibiti, na binni da na ƙauye, maza da mata, yara da manya, Allah kai ne kashifu luri. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye dukkan larurorin da a cikin jikunkunansu. Mu da adda lahiya gwargwadon hali, Allah ka ƙara muna lafiya. Allah ka ba mu ikon bauta maka da lafiya. Allah ka isan muna da isarka. Ya Allah, muna roƙonka kai muna maganin kafurai da munafukai. Ya Allah, mugun tanadin da kafuran duniya kai zuwa ga musulunci da musulmi, Allah ka mai da shi ga kawunansu. Allah ka isan musulmi duk inda suke cikin faɗin duniya. Ya Allah, fitintunun da muke ciki halinsu nan jihanmu da ƙasarmu baki ɗai da sauran ƙasashen 'yan uwan musulmi, ya Allah kai muna maganinsu. Ya Allah, ka ɗauke muna tsanani, ka kawo muna sauƙi. Ya Allah, ka sauƙaƙa al'amuranmu. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka agaje mu. Ya Allah, ka cece mu. Ya Allah, ‘ya'yayen da ka arzanta mu da su maza da mata, da jikoki da ka arzanta mu da su maza da mata, ya Allah, muna roƙonka ka shirya muna su bisa ga tafarkinka madaidaici. Ya Allah, ka arzanta su da tsoronka da son annabinka. Ya Allah, ka arzanta su da ɗa'a gare ka da ɗa'a ga manzonka. Ya Allah, ka wa rayuwarsu albarka duniya da alƙiyama. Ya Allah, ka wa al'amuranmu baki ɗaya duniya albarka duniya da alƙiyama. Don sunanka ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Wahidun, ya Ahadun, ya Samadun, ya Faradun, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya ilahana wa ilaha kullu shay'in, ilahun wahidun, la ilaha illa anta. ثبتنا على طريق الهدى إنك سميع الدعاء. اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير وهي عليك يسيرة فآمنا بقضائها. يا أكرم الأكرمين، يا أسرع الحاسبين، يا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mu cika da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.